أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na ƙisoshi daga bakin ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shirin da muke kawo muku wanda muke kissanta muku kisoshin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kissanta mu wannan al'umma domin ɗaukar darussa da ilmanta da kuma samun wa'azi a cikinsu. Ko yau kamar kullum mun zo muku da wata kissa sabuwa a hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito a cikin ingantattun littafansu na Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wani mutum da aka yi a zamani. Wannan mutumin bai aikin komai ba, ya faifaye ga aiki na zunubi, ya yi aiki na asha baka san iyaka ba, ba wata ɓanna face ya aikata ta, ya zalunci kanshi, ya saba ma Ubangiji ba ɗaya ba ba biyu ba. Don haka shi ma ya sani, ya san aikin da ya aikata. Sai yake ce ma yaran shi cewa wasiyar da nake muku, ni fa ban aikata komai ba, ba wani saɓo face na aikata shi. Abinda nake so, wasiyar da nake muku, idan na mutu gawa ta kada ku binne ni, ƙona ta gaba ɗaya. In kun ƙona wannan gawar, sannan ku zo ku dandaka ta ta koma gari, abin da ya saura na ƙashi da sauransu da tuka ɗin. Sannan ku je wannan tuka ɗin ku ɗibe ta ku watsa ta a cikin ruwa, saboda irin laifin da nawa Allah yake cewa in Allah ya kama ne sake halitta ne kama ni, wallahi zai yi man azabar da bai taɓa wa kowa ba a duniya. Allahu akbar. Kai co, a zaton shi Allah ba zai iya sake halitta shi ba. Da koyan mutu, yaran shi suka aikata kamar yadda mahaifinsu ya umarce su, suka ɗauki gawar shi suka ƙona, suka maida sauran tukar da sauran ƙasusuwan da abin da ya rage suka maida shi gari, sannan suka watsa shi a teku. A zatonsu da zaton shi uban, Allah ba zai sake tada shi ba. Allah cikin ikon shi da rahamar shi yake cewa a cikin Alƙur'ani, badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah shine maƙagin sammai da ƙasa, shine wanda ya halicce su ba tare da kwaikwayo ba, wai ya ga wani yayi ba ne ya zo yayi, a'a shine wanda ya fara yi. Fatir samawati wal ardi kenan, maƙagin su wanda ya halitta ba tare da kwaikwayon wani ba, ba tare da ganin wani yayi ba ya aikata. Take yanke sai Allah madaukakin sarki ya yabba wannan ƙasa duk inda wannan garin nashi yake, Allah maɗaukakin sarki ya ce me? Ya ce mata ta haɗu, ta haɗu wannan mutumin, sannan mutumin ne ya sake tashi. Allahu akbar. Badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ma haka al'amarin Allah in ya so zai wani al'amari zai ce mashi kawai zamo, kawai sai ya zamo.
Sai Allah ce ɗan adam ya zamo. Take yanke ya zamo. Gashi a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambayi wannan bawa wanda ya sa aka yi mashi haka, ya ce, ya kai wani, me yasa kai wannan? Me yasa kai ka umarci magadanka su ƙona ka, su zuba ka a cikin teku? Ya ce, ya Allah, mafai wani aiki na kirki ba, ni kuma ina jin tsoron haɗuwata da kai, dan shi ne nake ganin ya aka yi haka ila Allah ba za ka ita da ni ba, gani kuma na koma tashi gabanka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, na gafarta maka, ka je aljanna. Allahu akbar. Rahama Allah kenan. Jama'a, mun ji kissa wannan mutumin. Lalle wannan kissar tana tare da al'ajabi, kuma tana tare da wa'azi da abin lura da ya kamata mu lura da shi. Na farko, wannan kissa tana karantar da mu waton iyawa ta Allah Maɗaukakin sarki da irin ƙarfin iko na Allah. Allah Maɗaukakin sarki shi da ya halicce ka babu ka, babu komai naka, ya halicce ka tun babu babu, ina ga ma yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani, kama ba da ana awwala khalqin nu'idu wadan alaina. Kamar da muka farar da farkon halitta, haka nan za mu mai da su ɗaya bayan ɗaya. Alƙawari ne gare mu, bai da wayata ga Allah Maɗaukakin sarki. To gashi dai an sheƙe garin shi a cikin ruwan teku kuma, amma Allah ya ce zamo, kai tsaye sai ya zamo. Allahu akbar. To haka ya nuna mana iko na Allah da ƙudura ta Allah Maɗaukakin sarki. Ba abin da yake wayata ga Allah sai abin da Allah bai so ba. Har wa yau, ‘yan uwa, a wannan kissa za mu ga ashe tasiri na mahaifa da tarbiyya tana tasiri, tarbiyya tana iya tasiri ga 'ya'ya da fahimtar su. Wannan uban a fahimtar shi Allah ba zai iya tada shi ba. A fahimtar shi idan aka yi haka ya gama da duniya, babu yadda za a yi, ya zama shi kenan, babun babu. Kuma 'ya'yan shi ya aza akan wannan fahimtar ta cewa lallai ba za a iya tada shi ba. Yaran suka ɗauka. Haka wannan amana ce ga iyaye su san abin da yake gabansu na me, na ƙoƙarin tarbiyya akan abin da Allah ba su kiwo. Kada ka aza ɗanka akan wata fahimta wadda bata dace ba, saboda Allah gobe kiyama zai tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Annabi tsira yake cewa dukkanku masu kiyo ne, kuma Allah zai tambaye ku abin da ya ba ku kiyo. Don haka uba ko mahaifa suna da rawa mai yawa da suke takawa wajen tasowa da shefin na tarbiyya ta yaren da suka haifa, in tarbiyya ta alkhairi, in tarbiyya ta shari. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan ɗan adam, kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wanda za a haifa ana haifar shi akan ɗabi'a ta ƙwarai, illa anna abawahu yuhawwidani aw yumajjisani aw yunassirani. Sai dai kawai iyayen shi suke canza mashi wannan fitra, wannan halitta, wannan ɗabi'a ta kirki, ko dai su mai da shi ba majushe ko ba nasare ko ba Yahudi, wal iyazu billah. Haka ku ji tsoron Allah iyaye akan 'ya'yanku, ku ji tsoron akan abin da Allah ya ba ku kiwo, Allah zai tambaye ku. Allah maɗaukin sarki ke ce a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku da kanku da iyalanku daga wuta, wadda wutan nan makamashinta duwatsu da mutane, kuma akan ta akwai wasu irin mala'iku masu kaushi, masu girma, waɗanda ba su saba ma Allah inda abin da Allah ya umurce su, abin da Allah kawai ya umurce su shi suka sani. Mu ji tsoron Allah, iyaye. Har wa yau jama'a, a wannan kissa ta wannan bawan Allah muna fahimta cewa abu mai sauƙi ne ga Allah, kamar da muka ce al'amarin Allah da ya so ya ce ya zamo sai ya zamo. Amma cikin tarbiyyar ta Allah, cikin sunna ta Allah, shine komai yana yin shi a hankali domin mu ɗan adam ya koya mana bin asbab. Allah ya so shi halicci sammai da ƙasai da duniyar nan baki ɗaya, ya ce mata kun fayakun, sai ta zamo. Amma sai Allah ya ce ya halicce ta fi sittati ayyami, a cikin kwana 6. Wannan koya ma ne aka yi ɗan adam ka guji gaugawa ga al'amarinka. Allah yana da iko ya halicci mutane kawai kowa ya tashi, wannan ya gani wannan baban shi ne, wannan mama shi, wannan ƴaƴan shi, wannan gidan shi ne, amma sai aka bi tsari ɗaya bayan ɗaya. Wannan ita ce karantarsuwa ta addini, a koya maka bi a hankali, kamar da annabin tsira yake cewa yi sannu sannu daga Allah ne, gaugawa kuma ita daga shaiɗan ce. To mai ikon cewa kun faya kun sai a yabi abubuwa daki daki. Mun gani dai yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce ma ɗan adam nan kawai ya zamo, ya umarci ƙasa kawai sai gashi ɗan adam ya zamo. ‘Yan uwa, har yau a cikin wannan kissa ta wannan bawa na Ubangiji ya nuna mana tsananin rahama ta Allah maɗaukakin sarki. Rahama ta Allah maɗaukakin sarki, kun ga shi a zaton shi Allah ba zai ita da shi ba, yana jin tsoron azaba Allah. Da Allah ya gani lalle tsoron shi yake, shi kuma Allah mai gafara ne, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lamma qada Allahu al-khalqa kataba fawqa arshi inna rahmati sabaqat ghadabi. Lokacin da Allah ya gama halitta kowa da komai, duk halitta Allah ya gama halittarta, sai Allah ya rubuta a saman al'arshin shi cewa rahamata ta rigayi fushina. Allah yana fushi in aka taɓa dokokin Allah, amma fushin Allah duk da haka rahama Allah ta rinjaye fushin shi. Allahu akbar. Allah fa wannan rahama ta bayyana ko anan. Kun ga inda wani ne, inda ɗan adam ne, mutum ya so shi bitin ɗinka, so ya maka wayo ko ya ce ma abin nan, in ka samu dama gare shi zaka ƙyale shi? Zaka mishi azaba, zaka ce to azaba kake gudu, to zan azabtar da kai. Amma Allah ba irin ɗan adam bane, Allah mai rahama ne. Sai Allah maɗaukakin sarki ya mashi jin kai, yawa wannan ɗan adam jin kai, ya ce je ka aljanna. Har wa yau cikin rahama ta Allah maɗaukakin sarki sai ya nuna mana cewa rahama Allah tana kai mutum aljanna ko da baya da aiki mai yawa. Muradi ya zama yana da imani. Wannan yana da imani. Da shi ne a cikin wani hadisi annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulu ahadukum amaluhu aljannata illa an yatagammadahu Allahu bi rahmatin minhu wa maghfirah. Aikin ɗayan ku wallahi ba wanda aikin shi zai iya shigar da shi aljanna. A ɗauki aikin ka a ce a yi wayin a auna shi a saka aljanna, annabi ya ce kowa. Sai sahabbai suka yi mamaki, ya Rasulullah, har da kai da kake sallah sai kafafunka sun kumbura, kai da kake qiyamul laili wanda wajibi ne ma gare ka, qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid rattil qur'ana tartila.
Hadda kai ya Rasulullah, irin ibadar da kake yi? Annabi ya ce wallahi walau ana, ko ni ɗin ma aiki na bai iya shigar da ni aljanna. Annabi ya ce wallahi inna sil'atallahi ghaliya, haja Allah, commodity na Allah, wallahi tsada gare shi, sai ‘yan rahama Allah ta lulluɓe ni da gafarar shi. Don haka da ka yi zaton cewa aikinka zai shigar da kai aljanna, kana ta aiki, kana ta aiki, sai rahama Allah ta shigo. To wannan saboda tsoron bai yi komai ba a duniya, ‘yan uwa, yake jin tsoron haɗuwa da Allah, sai ce a ƙona shi, a sheƙe tokar shi a cikin ruwan teku. Amma saboda Allah ya ga aikin shi, ya ga tsoron da ya yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. ‘Yan uwa, har wa yau a cikin wannan ƙissar muna iya fahimtar cewa Allah Maɗaukakin sarki ko da yaushe yana son tsoro ba ya ji tsorace shi, kamar da muka ce. Har wa yau kuma a cikin wannan ƙissar muna fahimtar cewa kada mutum ya faifaye ga zunubi, wanda zunubin na har shaidan ya ruɗar da shi, ya nuna mashi cewa ai Allah bai gafarta maka, kai wannan aikin da ka yi wallahi baka, Allah bai gafarta maka. Dan wannan shi shaidan ne ya yi mashi wahayi, wahayin shaidan ne ya nuna mashi cewa kai wannan zunuban da ka yi Allah bai gafarta maka, kawai ga abin da ya kamata ka yi. To amma duk da haka ba a son mutum ya aikata zunubi, ba a son ya faifaye domin kada shaidan ya samu dama a kan shi. Amma in haka ta kasance, la qaddar Allah, mi Allah madaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani? Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Kace ya Rasulullah, ya ku bayina da kuka faifaye, kuka aiki na zunubi, kuka yi sakaci akan kansu, kuka yi ta zunubi, kada ku faifaye, kada ku ɗebe ƙauna ga Allah. Wallahi Allah yana gafarta zunubai. Sai Allah ya ce jami'an, bai ce inna Allah yaghfiru dhunuba, dan wani kada shi zaton cewa inna Allah yaghfiru dhunuba kawai wasu nau'i ne na zunubai. Sai Allah ya ce jami'an, dukkansu, kowane irin zunubi ne, matuƙar dai kana da imani. Haka jama'a, wannan kissa tana nuna muna yalwatuwa ta rahama Allah, da cewa Allah yana gafarta zunubai to komai yawansu. Allah ya ba mu ikon a tuban mashi, ya ƙara mana tsoron shi a cikin zukatanmu, ya haɗa mu da rahama Allah, ya sa kuma mu haɗu da rahama shi a gobe kiyama, nan duniya da gobe kiyama. Jama'a, wannan kissa kenan, sai mun haɗu haɗuwa ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.